أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina mana fatan alkhairi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau ma kamar kullum insha Allahu zan yi bayani akan haɗin maganin da za a yi domin ƙara tsawo da kaurin gaba. Duk wanda yake so gabansa ya ƙara tsawo ko kauri, to ga abubuwan da zai nema ya haɗa ya riƙa amfani da su tsawon sati ɗaya, insha Allahu zai ga biyan buƙata. Kamar yadda kuka gani a screenshot na baya da na nuna muku, wasu bayin Allah ne da na ba su wannan fa'ida suka jarraba tun kafin ma na kawo muku wannan bayani. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, an samu nasara kuma sun dace sun samu biyan buƙata. Shi ya sa na ga ya dace in yi bayanin ta ga 'yan uwa baki ɗaya domin su ma su amfana da wannan fa'ida. Kuma wannan magani da zan yi muku bayani ba shi da side effect, ma'ana ba shi da cutarwa ga lafiya ko kaɗan. Sai dai ya ƙara wa gabanka tsawo da kauri ya kuma magance ma wasu matsaloli da suke gabanka. Da farko abin da za a nema shi ne za a nemi man zaitun, sannan za a nemi man hulba. Dukkaninsu na san kun san su kuma ba su da wahalar samu. In dai ka je Islamic chemist za ka same su. Amma na waje za a nema ba na gida ba, mutum ya nemi na Misira ko na Algeria. Za a nemi waɗannan abubuwa, man zaitun da man hulba, za a haɗe su waje ɗaya. Amma man zaitun ɗin ya fi man hulba yawa. Misali, in za a sa man zaitun gwangwani ɗaya ko kwalba ɗaya, man hulba shi kuma za a sa shi rabin kwalba ko rabin gwangwani. Na yi bayanin nan ne yadda za a gane. Sai a haɗa su waje ɗaya. Yanda za a yi amfani da shi shine, duk lokacin da mutum zai shafa su, zai wanke gabansa da ruwan ɗumi. Idan za ka shafa da safe, za ka wanke gabanka da ruwan ɗumi, sannan ka riƙa shafawa a hankali, amma ban da bakin kaciya inda fitsari yake fita. Za ka shafa gaba ɗaya amma ban da wannan wajen. Sannan da daddare ma idan za ka shafa, za ka wanke gabanka da ruwan ɗumi sannan ka shafa. Sau biyu ake shafawa, safe da dare. To insha Allahu, in dai kana buƙatar ƙarin girman gaba ko kaurin gaba ko tsawon gaba, in dai ka yi amfani da wannan fa'ida na tsawon sati ɗaya, za ka ga bambanci. Za ka ga bambanci da yardar Allah. Saboda haka ‘yan uwa, duk wanda yake buƙatar gabansa ya ƙara tsawo ko kauri, ga fa'ida nan mujarrabun ce kuma simple, ba wahala. Kowa zai iya nema da kansa ya haɗa ya yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kamar kullum, wannan fa'ida tamu ta amfanar da kai ko ka ƙaru da ita, kar ka manta ka yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu irin waɗannan. Sannan a yi share zuwa 'yan uwa da abokanan arziki domin su ma su amfana. Sannan ga mai neman shawara ko ƙarin bayani ko buƙata ta wani abu, zai iya tuntuɓar mu a lambar wayarmu ko kuma ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.